Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Litinin 18 ga watan uku hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 8 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Lahadin da ta gabata ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda aka kashe jami'an soji da sojoji da ke aikin samar da zaman lafiya a wani yanki na jihar Delta, yana mai bayyana hakan a matsayin cin mutuncin al'umma kai tsaye. Sojojin da suka nuna ɓacin ransu, shugaban ƙasar ya umarce su da su kamo waɗanda suka yi kisan tare da gurfanar da su gaban kuliya. Gwamnan Chukwuma Soludo na jihar Anambra ya ce har yanzu bai karɓi albashi ba tun da ya hau mulki shekaru 2 da suka wuce. Soludo ya bayyana haka ne a ranar Lahadin da ta gabata a Awka, babban birnin jihar, yayin bikin cika shekaru 2 da mulkinsa. Gwamnatin tarayya na neman tara Naira biliyan 450 daga hannun al'umma masu saka hannun jari a sabon biyan basussuka da nufin ɗinke giɓin gwamnati da zurfafa kasuwar jarin cikin gida. A daren jiya ne dai ofishin kula da basussuka DMO mai kula da ba da da kuma kula da basussukan Najeriya zai gudanar da gwanjon kasuwar firamare PMA na wasu harkoki guda uku, inda take da niyyar tara kuɗaɗen. Rundunar 'yan sandar jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar ɗalibai uku a wani mummunan hatsari da ya afku a hanyar Jahun Kiyawa a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Lawan Adam, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Lahadi. 'Yan majalisa takwas da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta dakatar a ranar Lahadi sun ce wasu 'yan bangar siyasa sun fatattake su daga jihar saboda fallasa matsalar rashin tsaro da ke ƙaruwa a jihar. Sun kuma ce majalisar ta rubuta musu takarda kan mayar da motocinsu ga magatakarda. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Wani ɗan ƙasar China mai suna Yespon a halin yanzu yana gudun hijira bayan da aka zarge shi da yin amfani da na'urar buga wutar lantarki a kan wani ma'aikacin mahaifinsa mai suna Kelvin Godwin a wata masana'antar katako da ke Ijebu Ode. An tattaro cewa lamarin ya faru ne a dajin katako da ke kan titin Ijebu Ode Owa Express a ranar Talatar da ta gabata. Majalisar Dattijai ta gargaɗi ɓangaren zartarwa game da ƙara kasafin kuɗi ta hanyar ƙarin kasafin kuɗi, inda ta shawarci gwamnati da ta yi amfani da kuɗaɗen ajiyar da ake sa ran za ta yi daga faɗuwar darajar Naira da aka yi a baya-bayan nan don samun giɓin. Hakan ya biyo bayan faɗuwar darajar kuɗin gida da dalar Amurka daga Naira 900 zuwa sama da Naira 1,500, biyo bayan wasu matakai da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka na haɗa kai da farashin canji a kasuwannin hukuma Naira. Lauyan kare haƙƙin bil'adama Femi Falana SAN a ranar Lahadi ya yi Allah-wadai da lalata al'ummar Okuama a jihar Delta sakamakon kashe sojoji. A cikin wata sanarwa da kansa ya sanya wa hannu, Falana ya yi kira da a kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa 'yan ƙasar da ba su ji ba ba su gani ba, yana mai cewa hukuncin gamayya babban laifi ne a dokokin cikin gida da na ƙasa da ƙasa. Jami'an Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama wani mai gyaran gashi mai suna Josephine Odunu mai shekaru 20 da wani direba mai suna Edesemi Ekforo mai shekaru 30 da haihuwa bisa laifin sayar da cincin na haramtattun ƙwayoyi ga ɗalibai a shagulgulan sada zumunta a Yenagoa, jihar Bayelsa. Kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi.
Putin ya sake samun wa'adin shekaru 6 a matsayin shugaban ƙasar Rasha, kamar yadda ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna a jiya Lahadi, wanda ya share fagen zama shugaban ƙasar Rasha mafi daɗewa kan karagar mulki cikin shekaru sama da 200. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.